الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حفظ الله شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية. ما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: عرائس الموجودات قد تزينت للناظرين ليبلوهم أيهم يؤثرهن على عرائس الآخرة، فمن عرف قدر التفاوت آثر ما ينبغي إيثاره. وحسان الكون لما أنبدت أقبلت نحوي وقالت لي إلي، فتعاميت كأن لم أرها عندما أبصرت مقصودي لدي. كواكب همم العارفين في بروج عزائمهم سيارة ليس فيها زحل. يا من انحرف عن جادتهم كن في أواخر الركب، ونم إذا نمت على الطريق فالأمير يراعي الساقة. قيل للحسن: سبقنا القوم على خيل دهم ونحن على حمر معقرة. فقال: إن كنت على طريقهم فما أسرع اللحاق بهم.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero a Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 7 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 7 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al-Imam al'allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 81 kace da ɗaya.
Na'am.
Ka dinga rubutu mu. Wannan shine darasinmu na 82 a cikin wannan littafi mai albarka. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa ladanin wannan masallaci, Injiniya Salisu Inuwa, da yana daga cikin ladanan wannan masallaci mai albarka. Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa ranar Alhamis da ta gabata, kuma yi jana'izarsa a ranar an binne shi. Muna masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya yafe masa kurakuransa da zunubansa, Ubangiji ya kautata masa makwancinsa, Allah ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa laifinsa, Allah ya sanya aljanna ce masa, abin da ya bari a bayansa kuma Allah ya kula masa da su, Allah ya alkinta masa bayansa. ‘Yan uwanmu musulmi maza da mata da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya musu rahama. Marasa lafiya a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ce: ara'isul mawjudat qad tazayyanat lin-nazirina liyabluwahum ayyuhum yu'thiruhunna ala ara'is al-akhirah, faman 'arafa qadra at-tafawut athara ma yanbaghi itharuhu. Wa hisanu al-kawn lamma anbadat aqbalat nahwi wa qalat li ilayya, fata'amaytu ka'an lam araha indama absartu maqsudi ladayya.
Malai ce ara'isul mawjudat, wato amare amare na nan duniya, qad tazayyanat, sun taɓa ado, linnazirina, ga masu kallon su, liyabluwahum, dan ya jarrabe su, ayyuhum yu'thiruhunna ala ara'isil akhirah, wane ne zai fifita su ya zaɓe su akan amaran lahira. Faman Arafa qadra at-tafawuti, wanda duk ya san gwargwadon tazarar da ke tsakanin su, athara ma yanbaghi isaruhu, to zai zabi abin da ya dace ya zaba. Wa hisanul kauni lamma anbadat, kyawawan mata waɗanda suke na nan duniya lokacin da suka bayyana kansu, aqbalat nahwi, suka fuskanto ni, wa qalat li ilayya, suka ce taho gare mu, taho gare mu. Fata'amaitu ka allam araha, sai na yi kamar ban gansu ba, sai na nuna makantar gangan kamar ban gansu ba. Inda ma absartu maqsudi ladayya, lokacin da na ga ga manufata nan a gabana, na gane manufata ga ta kuma a gabana, sai na nuna kamar ban gansu ba. Wannan gaba ta maganar Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, kamar yadda ya saba a gabobin da suka gabata, jan hankali ne mai ƙarfin gaske game da ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi a bayan ƙasa, da kuma halicce shi saboda babban manufa ta ya san shi kuma ya bauta masa, ya san Allah ya kuma bautar Allah, da ita ce makasudin samuwarsa a bayan ƙasa. Don haka rayuwarsa a bayan ƙasa rayuwa ce da take ɗauke da wato manufa ta guzuri, manufa ta kyautata ayyuka, manufa ta ibada. Duk wani abin da zai gamu da shi na jin daɗin duniya, to ya ɗauke shi a matsayin wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya bashi wanda zai taimaka masa akan ya cimma babban manufarsa, ita ce neman yarda Allah. Saboda haka kai ya yarda wani abu na duniya ya ɗauke hankalinsa, ya ja hankalinsa, ya shagaltar da shi, ya raba shi da babban manufar da ta sa Allah ya halicce shi, wato shine bautar Allah subhanahu wata'ala da neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi a wannan gabar ya ce ara'isul mawjudat, wato amaran da suke nan duniya waɗanda ake tare da su. Anan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana kwatanta irin ƙyale-ƙyalen duniya da adon cikinta da fitintuninta da kayan jin daɗi da morewa da suke nan duniya, yana kwatanta su ne da amare. Amaryar da ta caɓa ado ta fito ga masu kallo sun sa ta a gaba. To haka duniya take ga ɗan adam, tana caɓa ado. Daga cikin abin da take ado da shi akwai dukiya, akwai mulki, akwai mata, akwai ɗaukaka da suna da shuhura. Duk waɗannan abubuwa ƙawace-ƙawacen duniya ne, kuma tana ado da su ne. Buƙatar ta shine yadda za ta ja hankalin kai ɗan adam, ta janye hankalinka ka manta da manufar da ta sa Allah subhanahu wataala ya yi ka a doron ƙasa. To shine ya ce liyabluwahum, waɗannan kayan ƙawace-ƙawace na duniya waɗanda suke kamar amaren da suka caɓa ado suka nufo ‘yan kallo, Allah subhanahu wata'ala ya samar da su ne domin su zanto jarraba, don Allah ya jarrabi mutane da su, ya ga wane ne zai zaɓe su ya manta amaren lahira, wane ne zai fifita su ya shagalta da su, wanda shagaltar da su za ta mantar da shi neman lahira da samun yardar Allah. Wannan magana da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi yake, Alqur'ani cike yake da jan hankali akan ta, cewa duk abin da kake gani a bayan duniya na ƙale-ƙale, to jarraba ka ne Ubangiji yake yi.
Shin zaka fifita wannan kyale-kyalen na duniya ne, ko ko zaka fifita abin da ka zo aka halicce ka saboda shi, wato neman yardar Allah? Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Allah ce lalle mu mun sanya ma 'ala al-ardi, abin da yake bayan ƙasa, zinatan laha, mun sanya shi ƙawace, ado ne ga ita duniyar. Linabluwahum, Allah ce dan mu jarrabe su, ayyuhum ahsanu amala, wane ne cikin su zai fi kyautata aikinsa, wane ne wannan kyalekyalen ba zai ɗauke masa hankali ba, ba zai shagaltar da shi ba, zai tsaya ya nutsu ya kyautata aikinsa. Sannan da ƙarshe Allah ce wa inna laja'iluna ma 'alaiha, kuma lalle mu za mu mayar da abin da duk yake kan ƙasa sa'idan, ya zama turbaya, juruzan, busasshiya, ke ƙasashiya. Wato duk wani abin da kake gani a nan yana birge ka, daga ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala zai lalata shi, zai zamo babu shi kwata-kwata. Abin da zai wanzu shine abin da kai na kyawawan ayyuka da neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Haka nan Ubangiji yana cewa wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu as-salihati khairun 'inda rabbika sawaban wa khairun amala. Allah ya ce ka ba su misalin rayuwar duniya kamar ruwan sama ne da muka sauka ya zama da gaggiya ta tazruhur riyah, iska na daidaita shi. Allah ce Allah mai iko ne akan dukkan komai. Sai ce almalu wal banuna, dukiya da 'ya'ya, zinatul hayatid dunya, ado ne, kawace ta rayuwar duniya. Wal baqiyatus salihatu, amma kyawawan ayyuka wanzazzu, khairun inda rabbika thawaban, sun fi lada a wajen Ubangijinka, wa khairun amala, sannan kuma sun fi zama buri mafi alkhairi. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ƙarara yana bayyana wa ɗan adam cewa rayuwar duniya kawai misali ce, misali ce ta abin da zaka gani shi ya birge ka, ya baka sha'awa, amma fa ba za a je ko ina ba, za a wayi gari babu shi. Abin da zai zama wanzajje shi ne kyawawan ayyukanmu. Ayyukanmu da muka yi kyawawa su ne za su zama wanzazzu, amma da dukiya da 'ya'ya da mulki da ɗaukaka da shuhura da suna da dukkan wani abin da yake baka sha'awa a duniya, to ba komai ba ne. Kamar yadda ka san an yi ruwan sama, shuka ta fito, yau da gobe za ka zo ka iya samun gurin nan shuka ta bushe, ta zama diddiga, kuma iska tana ɗaiɗaita ta. To haka duniya take. Amma kyawawan ayyukan da muke yi ɗin nan su ne waɗanda suke wanzazzu, domin su ne za mu samu ladansu a gurin Ubangiji. Sannan kuma su ne abin da ya fi kyau mu yi buri, mu yi fatan mu ga cewa mun samu dace wajen aikata su. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wadrib mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalat bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am. Innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. وبنجي سبحانه وتعالى إنما مثل الحياة الدنيا, misalin rayuwar duniya ɗin nan ba wani abu ba ne kawai illa kamar ruwan sama ne da yake sauka a doron ƙasa, fakhtalata bihi nabatul ard, tsirran ƙasa su gaure da shi, mimma ya'kulu an-nas wal an'am, daga abin da mutane da dabbobi suke ci, ta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai ƙasa ta yi ƙawa, wa zayyana ta yi ado, wato abin da aka shuka a ƙasa ya fito, yayi kyau, yayi kore shar, yana ba da sha'awa. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha, masu ita wannan gonar Ko wannan shukar sun tabbatar da cewa su za su ci amfanin shukar. Ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarinmu zai zo ma wannan shukar, wannan gonar, dare ko da rana. Faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams, sai mu bai da ita girbabbiya kamar jiya ɗai da ɗai ba a yi ta ba. Allah ce to kamar haka ne muke bayanin ayoyinmu daki daki ga mutanen da suke tunani. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake ta ba da labarin cewa duniya misali ne kawai Ubangiji yake wa ɗan adam, ya nuna masa wani abin da zai ɗauki hankalinsa ya bashi sha'awa, amma fa ba wani abu ne mai dawwama ba, wani abu ne da zai zo na ɗan ƙanƙanin lokaci. A ƙiyasin Ubangiji subhanahu wata'ala komin daɗewar abin ƙanƙani ne, saboda zai wuce. Da zarar kuma ya wuce shi kenan sai dai labari, sai dai tarihi, wani ko tarihin ma ba za a ji ba, shi kenan ya zama khabaru kana. To abin da zai wanzu shine kyakkyawan aiki. Ce zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'u al hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Ubangiji ya ce an ƙawata wa mutane so na sha'awa, minan nisa'i na daga mata rufa, wal khayl al musawwamati da dawakai waɗanda ake sakin su su yi kiwo ko ake kiwon su, ake kiwata su, wal an'ami da dabbobi na ni'ima da tumakai da awakai, ya ce wal harsi da gonakai, ce zalika mata'ul hayatid dunya. Allah ce wannan duka jin daɗin rayuwar duniya ne. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma kyakkyawar makoma tana ga Allah. Kyakkyawar makoma, kyakkyawan sakamako shine abin da mumini zai samu a gurin Allah subhanahu wata'ala. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dama sun zo waɗanda suke ishara zuwa ga ƙasƙancin duniya da abin da ta ƙunsa, wanda duka mumini na ƙwarai ba zai fifita duniya akan lahirarsa ba. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Al-Mustawrid ibn Shaddad radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wallahi mad dunya fil akhirati illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu hadhihi fil yammi falyanzur bima yarji. Annabi ya ce na rantse da Allah, duniya idan aka kwatanta ta da lahira ba komai bace face kamar ɗayanku ya sa ɗan yatsansa, ya nuna sabbabarsa, ɗai manuniyarsa, ya sanya shi ya nutsa shi a cikin teku, ya fito da shi ya ga me zai ɗauko daga cikin tekun. To haka yadda teku yake da abin da ɗan yatsanka zai ɗauko daga teku in ka saka shi, to haka kiyasin duniya da lahira suke. Saboda haka kaga duniya in aka kwatanta ta da lahira ba komai komai bace, kamar yadda in ka kwatanta ta da ɗan ɗigon da yatsanka zai ɗauko daga teku, in ka kwatanta shi da teku, ina kwatancen ma zai yiwu? Ai ba ma kwatance. To haka duniya take. Haka nan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya wuce ta kasuwa, kasuwar Madina, ya shigo daga ɓangaren wasu daga abin nan gurin da ake cewa al'awali, ya shigo ta nan, wannasu kanafataihi, mutane a damansa da hagunsa sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Famarra bi jadiyin asak, sai Annabi ya wuce da wani ɗan taure wanda yake mai yankakken kunnuwa ko mai ƙananan kunnuwa, mayyit kuma matacce, wato mushi, mushen ɗan taure ne, ɗan tauren kuma duk kunnuwan sama a yanke, wanda yake nuna cewa ɗan taure ne wanda ba shi da ma wata kima. Sai Annabi yake musu misali, ce fatanawalahu fa akhadha bi udhunihi, sai Annabi ya kama kunnan wannan ɗan tauren, sai ya ce ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bi dirhamin, wane ne a cikin ku zai so a sayar masa da wannan ɗan tauren, mushen ɗan tauren nan da dirhami ɗaya? Wane ne zai iya sayan mushen ɗan tauren nan da dirhami ɗaya? To shine sai suka ce ya Rasulullah, ma nuhibbu anna lana bi shay anna lana Bi annahu lana bi shay, ya Rasulullah, ba za mu so komai, kowane irin abu mu bayar ba a ba mu dan tauran nan, saboda bai da wani amfani a gurin mu, ba wani abin da za mu iya bayarwa dan a ba mu wannan mataccen dan taure mai yankakken kunnuwa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, atuhibbuna annahu lakum? To za ku so a baku ko da ba ku kwabo? Suka ce, wallahi law kana hayyan kana aiban fihi li'annahu asak. Wallahi ko da yana da rai, ai wannan dan taure ne wanda yake da aibi, wato yake da nakasa, saboda haka ba wani daraja ce da shi a gurin mu ba. Fa kaifa wa huwa mayyit? To ballantana kuma yanzu yana mushi. Ko da da rai ne, yaushe me za mu yi da wannan dan tauran? Ballantana kuma mushe ne. To sai annabi ya ce, fa wallahi, to na rantse da Allah, la dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Yace to na rantse da Allah, duniya ta fi rashin daraja a wajen Allah fiye da wanda wannan dan taurin yake da daraja, yake da rashin daraja a wajen ku. Wato yadda kuke ɗaukan wannan dan tauren ba shi da wata daraja, ba shi da wata kima a wurin ku, to wallahi rashin kima da darajar da duniya take da shi a wurin Allah ya fi wannan. Annabi ya musu misali da wani abu bayan ya jajja hankalinsu, ya ji irin ra'ayinsu, ya ce to kun ga yadda kuka ɗauki wannan ɗan tauren ba a komai ba, bai da wata daraja a wajen ku, to haka duniya ba ta da wata daraja a wajen Allah fiye da yadda kuke ji. Haka na Ibn Hibban ya rawaci hadisi daga Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, inna mat'am ibn Adam ju'ila mathalan lid-dunya, wa in qazzahahu wa malahahu fanzur ila ma yasir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle abincin ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi misali ne na duniya. Wato yadda kake ga abincinka da kake ci, to haka duniya take a gurin Allah. Abincin da kake ci, wa in qazzahahu, koda ka sa masa kayan ƙanshi, ka sa masa spices, wa malahahu, ka sa masa gishiri yayi daɗi, idan ka ci to ka duba yake koma da ƙarshe. Duk irin abincin da zaka ci, duk irin daɗinsa, daga ƙarshe ƙyanƙyaminsa zaka zo kai. Yayin da ka sa shi a cikin ka ya zo fita, ƙyanƙyaminsa kake, kuma kowa ma ƙyanƙyaminsa yake. To haka duniya take a gurin Allah. Duk yadda ta baka sha'awa, to a gurin Allah ba wani daraja take da shi ba, ba ta da wata kima. To shi yasa Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ce, wa man Arafa qadra at-tafawut athara ma yanbaghi itharuhu. Wanda duk ya gane tazarar da take tsakanin duniya da samun yardar Allah, duniya da abin da yake wajen Allah na sakamako, to zai fifita abin da ya dace ya fifita. Wannan sai ga wanda ya fahimci tazarar da take tsakanin duniya da abin da Allah ya tanada wa mutum idan ya tsaya ya bi Allah, idan ya tsaya ya kiyaye dokokin Allah, ya nemi yardarsa, to shine zai yi kyakkyawan zaɓi, ya zaɓi abin da zai wanzu, zai dawwama, da abin da yake mai karewa ne, mai wucewa. Duk mutumin da ya aiki da basira, ya aiki da hankali, ya aiki da lura, to lalle zai gane cewa babu ta yadda za a yi ka fifita abin da zai zo ya ƙare, yayin da kuma ga abin da ba zai ƙare ba ana maka tayinsa. Ka fifita wancan mai ƙarewar, wancan mai gushewar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. In dai har mutum yana da basira, to ba zai yi wannan ba. To kuma babu ta yadda za a yi ka ce ka fifita duniya kuma ka samu lahirar ka yadda ya kamata, ba zai yiwu ba. Inda za ka fifita duniya, to za ka shagala ka manta da lahirarka ne. Don haka in kuma mutum zai fifita lahirarsa, to ƙyale-ƙyalen duniya ba zai ja hankalinsa ba, ba zai wato rufe masa ido ba, ba zai toshe masa tunaninsa da basirarsa ba. Duk irin abin da za a masa tayinsa na duniya, in dai har zai ci karo da yardar Allah subhanahu wata'ala, zai ci karo da samun abin da Allah ya tanada wa mumini, to ba zai karɓi wannan tayin ba, ba zai yarda wannan abin ya ɓata masa lahirarsa ba. Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Al-Musnad Daga Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba ad-dunya ko man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi, wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu, fa'athiru ma yanbaghi ala ma yabqa ala ma yafna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba dunyahu, wanda ya sa san duniyarsa a zuciyarsa, adarra bi akhirati, to zai cutar da lahirarsa. Wa man ahabba akhiratahu, wanda kuma ya sa san lahirarsa a duniyarsa, ahabba a zuciyarsa, adarra bi akhiratihi, to zai cutar da lahirarsa, zai cutar da duniyarsa. Fa athiru ma yabqa, don haka ku fifita abin da zai wanzu ala ma yafna, akan abin da zai kare. Wannan hadisi yana nuna maka cewa idan har kana son lahirarka ta yi kyau, to sai ka kawar da kai daga wani abin da zuciyarka take so na duniya. Sai ka haƙura da wani abin da zuciyarka take so na duniya wanda zai ci karo da lahirarka, ka fifita lahirarka. Shine idan har ka so duniyarka, to za ka cutar da lahirarka. Ma'ana idan ya zanto san duniyar ya rinjayi zuciyarka, to babu shakka za ka iya barin abin da zai samar maka da yardar Allah a lahira, za ka kuma iya aikata abin da zai jawo maka fushin Allah saboda duniyarka ta yi kyau. Haka nan idan ka so lahirarka, to dole wani abin da yake mai daɗi a nan duniya da zuciyarka take so, yayin da ya ci karo da manufar Ubangiji subhanahu wataala, za ka bar shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu cewa mu fifita abin da zai wanzu akan abin da zai kare. Abin da zai wanzu ita ce lahira, abin da zai kare ita ce duniya. Saboda haka ba za ta taɓa yiwuwa ba mutum ya sanya san duniya a gaba a zuciyarsa, ya zama ita ce a gabansa, wannan ka samu cewa ya damu da lahirarsa, ba zai yiwu ba. Yayin da zai sa duniya a zuciyarsa, to za ta mantar da shi kuma sha'anin lahira. Kamar yadda idan ya sanya lahirar a zuciyarsa, to ba zai tsaya yana waiwayen ƙyale-ƙyalen duniya ba, ba za su rufe masa ido ba, su tsone masa ido ba. Shi yasa Allah yake cewa araditum bil hayati dunya min al akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Yanzu shin kun yarje wa kanku rayuwar duniya ne, kun fifita ta akan lahira? Allah ce to fama mata'ul hayatid dunya, jin daɗin duniya bai zamo ba illa qalil, face ɗan kaɗan. Wato duk irin yadda zaka ji daɗi a duniya, to takaitaccen jin daɗi ne, ba daɗewa zai yi ba. Allah ya faɗi wato irin ɗabi'a ta kafirai, ya ce wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatid dunya fil akhirati illa mata. Wa farihu, su riƙa farin ciki da rayuwar duniya, rayuwar duniya tana birge su, tana ɗaukan hankalinsu. Allah ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Amma rayuwar duniya idan an kwatanta ta da lahira, to ɗan jin daɗi ne kaɗan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya soki lamirin waɗanda suke fifita rayuwar duniya akan ta lahira, ko suke zaɓar rayuwar duniya akan ta lahira. Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kuna dai fifita rayuwar duniya ne, kuna zaɓanta, amma lahira ita ce tafi alkhairi, kuma ita ce mafi wanzuwa, ita ce za ta wanzu. Allah ce kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Ce kuna son mai gaggawar ne, ta gaggawar ta gaggauce, wacce za ka samu nan take, amma kuna manta ta ƙarshen, ita ce lahira. Hakanan Allah yake cewa inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Waɗannan suna son duniya ne, amma a gabansu suna barin wani yini wanda yake da nauyin gaske, su ce lahira. Yayin da duniya ta zan ita ce a zuciyar bawa, to da wahala ne kaga cewa al'amarinsa sun tafi daidai. In dai ya zanto ya raja akan sha'anin duniya, to wannan mutum ba za ta yi ba ka samu al'amarinsa suna tafiya daidai. Dole ne zai riƙa yin abin da ransa yake so domin ya samu wannan duniyar. Idansa zai makance, zai aikata wasu abubuwan da ba za ka taɓa tsammanin cewa zai aikata su ba. Wataƙila kana masa kallon mutum mai hankali, mutum mai nutsuwa, mutum mai kame kansa, mutum mai addini, amma yayin da ya sa duniya a zuciyarsa, to ba za ka yi mamakinsa ba in ka gan shi yana yin wasu abubuwa. Sai ka riƙa cewa yanzu wane kai ne za ka yi kaza, kai ne za ka yi kaza. Abin da ya jawo masa shine sa duniya a zuciyarsa. Idansa ya rufe, yana son ya yi kuɗi, ya zama mai kuɗi. Saboda haka duk irin abin da za a bijiro masa da shi, da duk wata hanya da za a yi masa tayinta wanda zai samu duniya, to zai karɓa ya yi na'am, zai rufe ido. Wani ma shaiɗan ya yi masa huɗuba, ya ce da shi kawai ka rufe ido, in ka samu dukiyar ka tuba, ka riƙa alheri, ka riƙa gina masallatai, kana kai mutane umara, kana sadaka, kana ciyarwa, kana kaza, kana kaza. Sai ya masa wannan huɗubar. Yayin da kuma dukiyar za ta samu, to a lokacin kuma shaiɗan zai sa masa tsoron talauci a cikin zuciyarsa. A da can lokacin da yake talaucin, nuna masa zai riƙa yi cewa kawai ka nemi kuɗi ta kowane hali, ka yi kuɗi kawai, ka yi kuɗi. In ka yi kuɗin daga baya wasu abubuwan da ka yi ba daidai ba sai ka zo ka tuba, ka gyara, inna Allaha gafurur rahim. Daga baya sai ya yi kuɗin, Allah ya ba shi kuɗin don ya jarraba shi. To shi kenan sai kuma ya dawo yana ruwa. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakzibun. Haka Ubangiji ya ce daga cikinsu akwai wanda zai riƙa maka rantsuwa, yana ɗaukan alkawari tsakaninka da shi cewa idan har Allah ya hore masa ya yi arziki, to wallahi zai riƙa sadaka kuma zai zamo cikin mutanen kirki, duk aikin alheri da shi za a yi. Ai ba zai ja da baya ba, ina dan mun samu dukiya kuma sai mu ƙaurace muku, ai ba zai yiwu ba. Duk wani aikin alheri kawai ku nufo mu da shi, yanzu za ku ga mun yi, ku dai ku yi ta mana addu'a Allah ya sa dukiyar nan ta samu. Falamma atahum Allahu min fadlihi, yayin da Allah ya ba shi falalarsa, shikenan sai ya juya baya, ya juya baya, yayi rowa, bakhilu, sai suka yi rowa dukiyar da Allah ya bashi. Wa tawallaw wa hum mu'ridun, suka juya baya suka bijire. Wa aqabahum nifaqan fi qulubihim, daga baya sai Allah ya biyo musu da munafici cikin zukatansu. Wannan abin da suka yi wa Allah na ƙaryar da suka yi masa da alkawarin da suka yi suka karya, sai ya jawo Allah subhanahu wata'ala ya jefa munafici kuma a zuciyarsu. A fuska za su nuna wani abu daban, amma a zuciyarsa kuma wani abu ne can daban. Bima akhlafu Allah ma wa'adu, Allah ce saboda karya alkawarin da suka yi wa Allah, wa bima kanu yakzibuna, kuma saboda ƙaryar da suka riƙa yi na cewa in sun samu dukiya za su yi alheri. To haka shaidan yake. Shi yasa Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Haka shaidan zai riƙa nuna muku, ya riƙa tsoratar da ku talauci, zai riƙa nuna muku cewa in kun ba da dukiyar za ku talauci. To shi yasa za mu ga yau rayuwar mu yadda ta koma, rayuwar mu ta koma duniyar da take ta riga ta shiga zuciyar kowa, da babba da yaro, da namiji da mace, da ƙarami da babba, kowa tunaninsa yadda zai samu kuɗi kawai, kuɗi kawai, kuɗi kawai. To sai ya zanto ba ruwan kowa da kai masa maganar lahira. Wani ma ba zai so yana neman harkar kuɗinsa ba ka kawo masa maganar addini, ka nuna masa cewa abin nan da zai ya tsaya yi tambaya ya halatta ko bai halatta ba, harkar nan a musulunce ta halatta, to ba zai so haka ba, ba zai so haka ba. Wani ma zai ce ka bari kawai sai mun yi daga baya ma yi tambaya. Yawanci haka suke yi. Mutum ba zai yi tambaya ba sanda zai yi, sai ya yi sannan sai zo yana tambayar yaya ya halatta. In kaga bai halatta ba sai ce to bari ya tuba, amma ya riga ya yi. Wani ma sai ta caɓe masa, ta kwaɓe masa, Allah ya jarabce shi a ciki, sai kuma ya zo yana tambayar ka mafita. To shi yasa za mu ga magabata duk sun yi ta jan hankali akan wannan.
Jundub ibn Abdullah al-Bajali sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama da zaka gani to a gaba gare shi san duniya ne, san duniya ne, san duniya ne yasa azzalimi yake zaluncin sa, dan fashi yake fashin sa, dan kidnapping yake kidnapping din sa, dan daba yake daba, duk dai man duniya ne katan da babu tsoron Allah a cikin su. Saboda haka sai ya jawo dukkan wasu irin laifuffuka suke faruwa. Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah tabi'i ne cikin tabi'ai, yana cewa man ahabba ad-dunya wa sarrathu kharaja hubbu al-akhirati min qalbihi. Man ahabba ad-dunya wa sarrathu kharaja hubbu al-akhirati min qalbihi. Dukkan wanda zai so duniya kuma ta faranta masa rai, to san lahira kuma zai fita daga zuciyarsa. San lahira zai fita daga zuciyarsa. Saboda duniya kamar ma'auni ne, kamar mizani ne, sikeli ne mai mazubi guda biyu. Duk sanda ɗaya ya rinjaye, to ɗaya kuma zai yi sama, zai yi rashin nauyi. Duk sanda ɗaya ya yi saka ya rashin nauyi, to ɗaya ne ya rinjaye. To haka duniya da lahira suke. Aun ibn Abdullah yana cewa ad-dunya wal akhiratu fil qalbi ka kiffatay al-mizan, biqadri ma tarjahu ihdahuma takhiffu al-ukhra. Wato duniya da lahira a cikin zuciya, ya ce kamar mazubin mizani ne, wato sikeli, gwargwadon yadda ɗaya za ta yi rinjaye, to ɗaya kuma za ta yi sakayau. In ka ga ɗaya ta yi ƙasa, to ɗaya sama za ta yi, ta yi sakayau, babu komai a cikinta. To haka san duniya da san lahira suke a cikin zuciyar bawa. Wahab ibn Munabbih yana cewa innama ad-dunya wal akhirah ka rajulin lahu imra'atani in arda ihdahuma askhata al-ukhra. Yake cewa duniya da lahira yadda suke kamar mutum ne da yake da mata guda biyu kishiyoyi. Duk sanda zai daɗaɗa wa ɗayar, to zai ɓata wa ɗayar. In ya ɓata ma wannan, zai daɗaɗa ma wancan. In ya daɗaɗa wa wannan, zai ɓata ma wancan. To haka duniya da lahira suke, kishi suke a tsakaninsu. In ka daɗaɗa wa duniya, to lahira ka za ka ɓata. In ka ɓata duniya, to lahira ka za ka gyara. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan ne suka yi fintinkau, suka zamo babu kamar su, suka zamo a kundin tarihi na bil'adama ba a taɓa yin mutane masu nagarta irinsu ba. Ba wani abu ba ne ya sa su haka, shine sun kakkaɓe san duniya daga zuciyarsu, sun sa babban manufarsu a rayuwarsu shine neman yardar Allah da gyara lahirarsu. Wanda ya sa suka yi fintinkau, ya zanto ba za a taɓa cin musu ba. Abdullahi ibn Mas'ud alaihi rahmatullah yana gaya ma wasu daga cikin almajiransa, mutanensa, ya ce da su: antum aktharu sawman wa salatan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa hum kanu khairan minkum. Yace ku ga ku kun fi wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yawan sallah, kun fi su yawan azumi, amma kuma sun fi ku a gurin Allah. Ga su kun fi su waɗannan abubuwan, amma kuma sun fi ku a gurin Allah. Sai suka ce: wa kaifa zaka? To ya ta yaya mun fi su azumi, mun fi su sallah, amma kuma sun fi mu a gurin Allah? Sai ya ce: kanu azhada minkum fid dunya wa arghaba minkum fil akhirah. Sun fi ku gujewa duniya, kuma sun fi ku kwaɗayin lahira. Sun fi ku gujewa duniya, sannan kuma sun fi ku kwaɗayin lahira. Wannan shi yasa suka zanto sun yi muku fintinkau, ba za ku kamo su ba, ba za ku kamo su da yawan sallah ko azumi ba, saboda abin da suke da shi na zuciyar da ta mai raja'a ga Allah subhanahu wata'ala ya fi naku. Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu yake cewa mutanensa: la in halaftum li ala rajulin annahu azhadukum la ahlifanna lakum annahu khairukum. Wallahi in za ku rantse min wani daga cikin kuwa ne ya fi ku gujewa duniya, Da za ku nuna ɗaya daga cikin ku yi rantsuwa cewa wannan ya fi ku gujewa duniya, to ni kuma zan yi muku rantsuwa cewa to duk ya fi ku, cewa shine khairukum. Domin wannan shine babban ma'aunin da zai nuna cewa a zuciyarsa gaba ɗaya ya miƙa ta ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda kuma wannan shine wato cibiya da take jikin ɗan adam wanda Allah Subhanahu wata'ala yake dubawa tare da ayyuka domin bawa ya samu yardarsa. Sannan sai ya ce wa hisanul kauni lamma ambadat aqbalat nahwi wa qalat li ilayya. Wanda wasu baituka ne guda biyu da ba a ambaci mai su ba, yana yi wa shi Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah shine mai baitukan. Cewa hisanul kauni, kyawawan mata na duniya, yayin da suka bayyana kansu, suka fito, suka nufo ni, suna cewa da ni wa qalat li ilayya, suna cewa ka zo, ka zo, ka zo, kamar yadda zali abin nan matar Azizu Misr ta cewa Nabi Yusuf hayta lak, taho gare ni. To ga su sun caɓa kwalliya, sun caɓa ado, sun nufo ni, suna cewa ilayya, ilayya, ka zo gare ni, ka zo gare ni. Fata'amaitu, ni kuma sai na nuna kamar bana makance ma bana gani, ka allam araha, kamar ma ban gansu ba. Inda ma absartu maqsudi ladayya, saboda ni na ga inda na sa gaba, na ga manufata ga inda take can, dan haka dan me zan tsaya waiwaye har su ja hankali na, har su ruɗe ni, har su hana ni zuwa ga abin da ne, zuwa ga inda nake so in kai gare shi, wato neman yardar Allah Subhanahu wataala. Saboda haka wannan yake nuna a duk mutumin da ya sa Allah Subhanahu wataala a gaba, to kuma babu wani abin da zai ja hankalinsa har ya ruɗe shi ya manta da lahira, sai wanda yake gafalalle. Lallazina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha wallazina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahum an-naru bima kanu yaksibun. Allah ce lalle allazina la yarjuna liqa'ana, ba sa kyakkyawan fatar haɗuwa da mu, waradu bil hayati dunya, sannan suka yarda da rayuwar duniya, ita ce kawai rayuwa, watma'annu biha, suka nutsu da rayuwar duniya, wallazina hum an ayatina ghafiluna, kuma waɗanda suka gafala, suka sha'afa, suka rabkana ga barin ayoyinmu da wa'azinmu da muke yi musu. Allah ce ulaika ma'wahumun naru, to waɗannan makomar su wuta ce, bima kanu yaksibuna, saboda abin da suke aikatawa, suke tsoruta. Saboda haka ɗabi'ar kafiri ce gaba ɗaya ya yanke wa lahirarsa duka, ya mai da hankalinsa kan duniya kawai. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allah ce sun san ciki da waje na rayuwar duniya, sun san zahirinta, amma kuma ba su san komai game da lahira ba. To shi mumini akasin su yake, shi harkar lahira ita ce ta sha kansa. Wataƙila ma abubuwan da suka shafi rayuwar duniya da yawa bai san su ba, da yawa wasu abubuwan da suke faruwa ko wasu hanyoyin da ake yi a samu kuɗi ko a samu dukiya ko ɗaukaka, shi bai ma san su ba, bai ma fahimce su ba. Harkar lahirarsa ce kawai a gabansa. To wannan ita ce ɗabi'ar mumini. Sheikh Bakar Abu Zaid alaihi rahmatullah yana faɗa game da malaminsa Muhammadu al-Aminu Shanqiti, sahibu Adwa'il Bayan, mai littafin tafsirin Adwa'ul Bayan fi tafsirin Qur'ani bil Qur'an, yake cewa har ya mutu baya iya bambance kuɗin Saudiya. Gashi a Saudiya yake, a Madina yake, amma har ya mutu baya iya bambance. Saboda haka in kuɗin suka zo hannunsa ma kawai zai miƙa wa ‘'ya'yansa su je da abin da za a buƙata a gida da sauransu, shi ba sa gabansa. Kuma wannan mutum, kamar yadda yake cewa, da duniya ce ta fito da shi daga ƙasarsu, da asalinsa ɗan Mauritaniya ne, ce da duniya ce ta so fito da shi da ƙasarsu, to ba abin da zai nema na duniya da ba zai samu ba, tunda ɗimbin ilimin da Allah ya bashi, ba wanda zai nemi ya yi masa wata alfarma bai masa ba.
Gama ba wannan ne a gabansa ba. To saboda haka su ne za ka samu cewa duniyar bata washe su ba, ba san komai game da ita ba. To amma shi ɗan duniya kullum yana binciken hanyoyin da zai bi ya tara ta, idan sarfe kawai shi ne ya samu kuɗi. Yasa ba ƙaramin illa ba ne ya zanto yaro tun yana ƙarami abin da ake nuna masa kenan, ana masa tarbiyar cewa duk abin da yake idan ya zama babba wani mai kuɗi a duniya. Wannan ba mummunar tarbiyya ce. Ka yi ƙoƙari a nuna wa yaro abin da ake so, ka zama yaro nagari, ka zama ɗan ƙasa nagari, ka zama mutumin kirki, ka zama wanda al'umma za ta amfana da ta amfane ka amfane ta. Amma abin da ake nuna masa kawai ka bi nan hanyar domin ana samun kuɗi, domin za a yi kuɗi. Saboda haka yaro tun yana ƙarami ya taso idansa kawai akan kuɗi, akan kuɗi kawai, ina zai ga kuɗi, ina zai samu kuɗi, ya zai yi kuɗi. Saboda haka in bai samu ba shikenan sai ya shiga hanyoyin da ba su dace ba. Ya gan shi ya shiga satar dukiyar ubansa, ya shiga ta maƙota, ya shiga ta ƴan uwa, ya shiga damfara, ya shiga. Saboda an nuna masa kawai in kana so ka yi martaba a duniya ka yi kuɗi. Haka aka nuna masa. Haka aka nuna masa. Ko wajen zaɓin kwasa-kwasai ne sai ka ji ana wannan course ɗin ba a samun kuɗi, wannan course ɗin ya fi kuɗi, wannan course ɗin haka. Shi course ɗin kuɗi kawai yake nema. To shi kenan ya taso da wannan. To in ya gama kwasa-kwasan kuma bai samu kuɗin ba, tunda dai kuɗi samun dukiya duk daga Allah ne. Allah shine yake bayarwa, shi yake hana. Yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shi ke ba wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Mutum ba shi yake wa kansa arzikin ba, Allah ne in ya ga dama ya masa, in ya ga dama ya hana shi. To in ya gama kwasa-kwasan kuma bai samu dukiyar ba, shikenan sai kuma ya shiga wasu hanyoyi wanda ba su dace ba. Yanzu na dab da zan fito, wani ɗan uwa yake gaya min wannan Bet Naija ko wannan cacar da ake yi yanzu, yara ƙanana malam an ce duk sun shiga ciki. Sun shiga ciki yara ƙanana malam. Yara sun shiga satar kuɗaɗen iyayensu. Uba da ya aje abinsa in ya zo sai ya nemi shi ya rasa. Ɗansa ya ɗauke ya shiga Bet Naija. Ka duba wannan bala'i. Kuma duk irin tarbiyyar da aka sa wa yara ce ta cewa in suna so su zama wani abu a duniya to su tara kuɗi. Ba wai a nuna musu yadda za su zama ‘'ya'ya na gari ba. Wanda Allah ya rubuta wa arziki kuma zai yi. Ai ba wanda zai riƙe arzikin wani. Tun kana cikin ka, mu a aƙidar mu ta musulmi, tun kana ciki an rubuta arzikinka. Duk abin da zaka ci, ka sha, ka sa a jikin. Sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna ruhal qudus nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha fattaqullaha fa'ajmilu fi at-talab ولا يحملنكم استبطاء رزقكم أن تطلبوه بمعصية الله فإن ما عند الله لا ينال بمعصيته. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ملائكة جبريل يا يمن وحي يا سندني cewa babu wani rai, ba wani rai da zai mutu sai ya kwalkwale arzikinsa, sai ya cinye arzikinsa tas. Ba za ka mutu ba sai abin da Allah ya rubuta maka ka cinye shi tas. Da haka annabi ya ce fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoronsa. Fa ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar neman arzikin ku. Fa inna ma inda Allah, abin da yake wajen Ubangiji, la yunalu bi ma'siyati Allah, ba ta hanyar saban Allah ake samun sa ba. Ta hanyar saban Allah zaka samu abin da yake wajen sa ba. To wannan aqidar ita ya kamata ya zanto duk musulmi an tarbiyance shi akan ta, amma ba akan san tara dukiya ido rufe ba. To rayuwar da aka jefa al'ummar ƙasarmu a cikinta da abubuwa na shaidanu na buɗe ido da suka yi yawa, sun sa yara ƙanana ba abin da suke so irin maganar kuɗi, maganar kuɗi. To kuma ba ta hanyar ma da ta dace ba, a'a, ta hanyar da take wato haramtacciyar hanya. Haka sai an tashi tsaye wajen tarbiyyar 'ya'ya, kuma malaman makaranta musamman waɗanda suke ƙananan makarantu Firamare da sakandare ya kamata ya zanto sun ɗauki tarbiyyar, wato salon sa wa yara tarbiyya mai kyau, ba su ƙoƙarin wato nuna musu cewa shi kuɗi shine kai kuɗi shine wani abu ba. Akwai waɗanda ba su tara duniya ba, amma kuma sun amfana da duniya, har gobe ana amfana da su, ana jin daɗin su. Akwai wanda sun tara duniyar kuma ba abin da aka girba daga wajensu sai lalata, sai cuta, sai cutarwa. Saboda ka tara dukiya ba shine zai sa a amfana da kai ba. Wani zai tara dukiyar amma kullum ƙoƙari yake ya fito da tsarin da zai cutar da mutane. Dukiyar tashi ba ya tara dukiyar tashi ba za ta sa masa tausayi ba, sai dai ta sa zuciyarsa ta ƙeƙashe, san duniya kuma ya ƙara ya yi ta ƙarfi, yana ƙamari a zuciyarsa. To kaga wannan me amfanin dukiyar tasa? Me amfanin dukiyar tasa? Ita dukiya mai amfani ita ce wacce za ta zamo a hannun mutum na gari. Annabi yana cewa ni'mal malu salih lirrajul salih. Madalla da dukiya ta halal a hannun mutum nagari. Madalla da dukiya ta halal a hannun mutum nagari. Shi kaga dukiyar da za ta yi amfani ga al'umma ita ce dukiyar da ta kasance ta halal ce kuma ta shiga hannun mutum nagari. To wannan ita ce dukiyar da za ta amfani mutane, ita ce kuma musulunci yake yabawa wanda yake da ita. To wannan duka jan hankali ne Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin waɗannan maganganu yake yi akan cewa ya zanto bawa zuciyarsa ta fi raja'a akan lahirarsa sama da duniyarsa. Ba wai ana nufin ka manta da duniyar kwata-kwata ba, a'a, ya zanto ka ɗauki komai tsaka-tsaki, ka amfana da duniyar ba tare da ka bari kuma ta shagaltar da kai ka fifita ta akan lahirarka ba. Ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, amma ba tare da ka manta rabanka na duniya ba. Ga Ubangiji subhanahu wataala sai ya gabatar da neman lahira da dukiyar da Allah ya baka, sai ya gabatar da shi a ambato, ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Ka nemi gidan lahira daga abin da Allah ya baka. Idan muka lura a cikin wannan jumlar, Ubangiji ya nuna mana cewa dukiyar dai shi ya baka, ba dabarar ka bace, ba ƙwazonka ba ne, ba iliminka, ba iyawarka ba, ba ƙwarewarka ba. A'a, Allah ne ya ga dama ya baka. Duk abin da kake tinƙaho da shi akwai wanda sun fi ka kuma su ba samu ba. To fi ma ataka, Allah ne ya baka. To abin da zaka fara sawa a zuciyarka shine neman lahira da wannan. Shi yasa aka gabatar da wannan, sai aka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah ya nuna abin da zaka samu kuma na duniya shine nasibinka, to kada ka manta shi. Ba wai ana nufin kakka ci mai kyau ba, kakka sha mai kyau, kakka sa sutura mai kyau, kakka zauna wuri mai kyau, duk ba ana nufin haka ba. A'a, wannan ma wani ɓangare ne na godiyar Allah. Nabi yana cewa Allah yana son bawan da ya ni'imta shi ya ga alamun ni'imar tare da shi. Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdihi. Yana son ya ga alaman ya ni'imta ka, to ga alaman ni'imar a jikinka. Kada ya ni'imta ka da dukiya amma kullun a ganka duku-duku, kullun a ganka a wahale, abin hawanka ya gaji, ya gaji, ya gaji, ka kasa bayar da shi, kana ta fama kullun gareji, kuma gashi Allah ya hore maka, ka bayar da shi ka samu wani ka saya. Sannan a je gidanka a ga kaca-kaca, an je gurin da za a zauna ma a ɗan huta babu, gida duk ya binnan yayi datti, yayi yana, yayi waye, yayi waye, kuma kai wai mai dukiya ne. Ƴaƴanka da matanka duk ba su ji daɗin dukiyarka ba, ba wani abu da suke ji na daɗin dukiyarka sai dai abin da za su sata daga ciki baka sani ba. Allah ba ya san irin wannan. Shi kaga ba ana nufin cewa ka rufe ido, shi yasa ake cewa az-zuhdu fi dunya. Za ga kalmar fi ake amfani da ita, ba an ba. Ba so ake ka bar duniyar ka juya mata baya ba, ka shiga daji, ka koma kana rayuwa da namun daji, kana shan ruwan kududdufi, ba wannan ake nufi ba. Ka zauna a cikin mutane, Ka ci, ka sha, ka yi komai, amma duniyar ka batta a tafin hannunka. Kar ka ɗauke ta ka sa ta a zuciyarka. Kar ka yadda ta shiga zuciyarka, a ta tsaya iya tafin hannunka. Duk abin da zai ci karo da lahirarka kuma, duk irin yadda kake zuciyarka take son shi, to ka watsar da shi. To wannan shine ake nufi da az-zuhdu fi dunya. Wanda Allah ya bashi duniyar ko duniyar ta nufo shi, shine ake gane ma mai zuhudu. Amma wanda daman bai da shi, yana cikin rayuwar fatara, wanda zuhudu zai to? Daman shi duniyar ma ta yi zuhudu da shi. Ko ta duniyar. Amma wanda yake da shi, shi ake gane yana zuhudu. Ba ta rufe masa ido ba, ba ta hana shi alheri ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka rasa, abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.